Jihadun nafs akbar min jihadis sayf. Ka hana kanka saɓon Allah ya fi fitarka da makami ka tai gurin yaƙi. Don haka ga 'yan uwa musulmi, wannan ɓannace-ɓannace namu sun yawa. Wani ka gane kiya-kiya cikin riga, amma wallahi aikin shi ba na ƙwarai ba ne. In ka gane kana iya tura shi ka ce ba ka sallah, amma wallahi akwai matsala. Wani ka gane kamar mutumin kirki cikin libasu salihina, amma wallahi maɓannaci ne. Ɗiyan unguwa ya ɓata, hata da yara ƙanƙana mazaje ma sai ya ɓata. Shi yaushe bala'i zai jaye? Don haka ga mu ta duba laifuffukan mu, muna dibawa muna gyara. Su hukuma mu ta roƙon Allah ya sa su dibi matsalar. Muna kan cikin matsala. Don da in dai ta tafi haka, wallahi tallahi akwai matsala, don ƙasar nan ba mai zamanta. Wallahi ba mai zamanta. Don yunwa da bala'i ya tunkaro mu. Inda in ka fita iyakar gonaki noman kana bakin gari, to mi za a ci? Ba za a ci komai ba. Don haka ga muna kira ga mahukunta, duk wanda Allah ya ba wani matsayi, wallahi sai Allah ya tsayar da shi kan matsalar da yake kan shi, kowane ne shi. Tunda an manzo Allah ya ce kullukum, shin kullu ta ce, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Tunda an ce kowa, kowa ne, in magidanci ne gidanka, in shugaba ne kai shugabancinka, daɗa ko wani kwararo aka ce tsaye, to wallahi kana da matsala. Ka yi ƙoƙari al'umma ka kula, duk wanda aka ba jagoranci, ɗaure zai tashi gaban Allah, adalcin shi zai warware shi. Allah ya ba mu ikon mafita gidajenmu, shugabanninmu su fita alfarmar ma'aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashar Siraju Wamande, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jikan mahaifa, Allah ya ƙara ilimi mai albarka. Wannan gaskiya ne malam ya faɗa. Idan ba mu samu zaman lafiya ba, to a nan gaba ina ganin ko hamsu salawatu ba za ta yi ba. Magana gaskiya ce. Don haka muna addu'a dare da rana ba fashi a makarantu kamar da muka yi ɗazu, a masallaci duka ana yi. Za ka mu gyara zuciya, mu gyara hali, sai Allah ya kawo mana sauƙin tsaro. Sannan kuma shugabannin mu su tashi su gyara kamar da malam ya faɗa. Ya tunatar da ni da maganar mai girma gwamna da yake cewa malamai su tashi su ga mai gaskiya duk inda suka ga akwai ɓanna. In ba su gayi ba, Allah ya san mashi. Ya faɗi haka? Ko ni kai ji wannan magana ya faɗi? Ashe ko Malam Sirajo da gaskiyarka. Wannan hadisin mu faɗi da babban murya, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan kuma makiyaya ne, kuma Allah zai tambaye ku kiwon da Allah ya ba ku. Uban ƙasa Magami, Allah zai tambaye ka kiwon da Allah ya baka. Mu fara daga can ko? Limamin wannan masallaci, Allah zai tambaye ka kiwon da Allah ya baka. Duk limaman garin nan sai Allah ya tambaye su kiwon da Allah ya ba su. An gama kuma salawati, ka juyo ka ce mutane, "Innal hamdalillah, Allah ya ce, annabi ya ce," in ba haka sai Allah ya tambaye ka ranar kiyama, kai tsoron Allah ne ma. Da ku tashi ga ma juna gaskiya, mu yi istighfari mai yawan gaske, mu yi salatin annabi mai yawan gaske don mu samu sauƙin tsaro. Kaftin da ya zaune, Allah ya saka mishi alkhairi. Ina fatan kaftin zai tsaye nan da ya. Domin kuna shan ƙalubale, muna zargin ku da abubuwa da dama. Mai girma kaftin, kai haƙuri. Wannan jiha ita ce, wannan gari namu shine gari na uku da matsalar tsaro, manya-manyan kwamandodi, ko in ce bataliya, ko in ce me ke cewa rundunar tsaro, nan gari shine na uku kamar muka samu labari. Amma muna cikin matsalar tsaro sosai da gaske, wanda mafi yawan garin nan aka sa kashi uku, kashi ɗaya ne za su yi noma. Mai girma gwamna, ka ce mu gaya ma gaskiya, muna gayi da babban murya, ka jiya. Media ku tura mashi, Allah sa ya ji wannan saƙon. Muna cikin yanayi, a ba jagororin su ne sojoji goyon baya, a kawo mana wannan matsalar tsaro, mu shiga daji mu yi noma. Idan ba mu yi noma ba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ci garin Magami. Ba sai mu za mu kana ba, kaka ta yi. Kakar bara da bare duk ba gane kaka da rani da bazara ba. Bana uwa uba. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Dan haka kenan mu tashi da addu'a, mu ce ya su addu'a, ya ce mu yi addu'a, za mu yi addu'a sosai. Da haka kaftin, aiki ne babba haka haka a wannan yanki namu. Muna taya ka addu'a.
Allah Ubangiji ya wanke ma zuciyarka da ke da ma'aikatanka. Ku kawo mana sauƙin abubuwan da ke damuwanmu, na tabbata yana damuwarka. Yadda muka kwana cikin zargin da tsoro, na tabbatar wata bai kwana. Yana tunanin ya za a yi kawo tsoro, ya za a yi nan, da aka dai ba ta ci gaba da surutu ba,